Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe. Wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi'u Mate Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda kallonsa kawai yayi ya ce, "Babu damuwa, Allah ya kai mu. Tun da kanka yana ciwo, bana tunanin yau zaka iya fita kenan. Ni har na zo na fita cikin gari. Kaɗan bari mana zuwa anjima, kafin lokacin kaina ya daina ciwo, kaga sai mu fita tare gaba ɗaya. Allah ya kai mu, tun da na ga alamar kamar ciwon kan naka kai ka sawa kanka." Bai kula shi ba, ya miƙe ya shige ɗakin sai bar Jabir a kwance. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Misalin ƙarfe 8 na dare duk iyalan gidan Alhaji Usman sun hallara a dining table. Girki kowa yake ci, babu mai magana, sai karar cokali kawai kake ji. Ta ɓangaren Mus'ab da Nafisa kuwa sai kallon kallo ake ta faman yi, wannan ya kalli wannan. Sau tari Nafisa ita harara ma take aika masa da shi. Don har zuwa wannan lokaci ba wata maganar arziki da ta haɗa su. Yayi yayi ta saurare shi taƙi, hakan yasa ya watsar da ita. Ya san dai dole ta sauko idan manya sun saka baki. Ana cikin wannan halin ne sai ga Abba ya shirya musu ƙwarya-ƙwaryar walima. Ya ji daɗin hakan, dan sai ya ga kamar Abban ma dan shi ya shirya wannan taron. Ko ba komai dai zai kasance da abar ƙaunarsa da take masa rowar kanta. Yana sane ya ƙi zama kusa da Uncle Bature, ya koma daidai ɓangarenta yadda duk motsin da za ta yi sai a kan idonsa. A takure take sosai, don har yanzu ta kasa saka koda cokalin abinci ne ɗaya a bakinta. Ta tsaya sai jujjuya cokalin kawai da ƙarar farantin yake yi. Uncle Bature ne ya kula da ita ya ce, "Wai ke Princess, ba kya jin yunwa ne? Na ga tun ɗazun baki saka abinci a bakinki ba, ko dai kin ƙoshi ne?" "A'a, zan ci ai Uncle." Abba ya ce, "Idan abin da maman naki ta saka miki ne bai yi miki ba, to yi sauri ki ture shi sai in zuba maki da kaina." Maman ta ce, "Ai tun da ita ba a yi mata gwaninta, sai kai mata da kanka tun da dama ka saba." "Ok, hakan kike so ko? To, oya Nafisa, miƙo min wannan farantin na kusa da ke na sake haɗa miki wani tun da kin ji abin da mamanki ta faɗa. Mu yi maganin ta saboda zuwa gaba, kin ga sai ta daina yi mana shishigi." Gaba ɗayan gurin aka saka dariya, illa Jabir ne da bai yi ba, sai ɗan yaƙe da ya kamar an ce dole ya yi shi. Mus'ab kuwa har da karne mata idanuwan da ya yi, ya mata sigina, ita kuwa ta watsa masa wata iriyar harara haɗe da ɗaure fuska. Abba ƙyale ta, ya yi mun ma haka, bari na fara ci kada idan baka nan wata rana ta hana ni, dan na san halinta. Sai Abban ya ce, "Ita ta soma, ai na ɗauke makullin sito ɗin baki ɗaya." Maman ta ce, "Duk kuwa kun kwana da yunwa kai da ita, dan ni duka 'ya'yana na nan. Bugu da ƙari kuma ranar fita za mu yi gaba ɗayanmu mu tafi gidan cin abinci mu ci a can. A ranar ma na huta da ɗora girki." Nan ma dai dariyan aka sake yi, wannan karan har da Jabir. Sun jima suna nishaɗantar da kansu da haka har suka kammala cin abincin nasu. Ana ta faman dariya. Mus'ab ransa ya soma yi masa daɗi ganin yadda mutumiyar tasa ta soma sakar masa fuska, don har amsa masa magana take yi saɓanin ɗazun da suke ta 'yar tsama. Abba ya koma babin da yake son taɓowa. Daman ya yi haka ne don kowa ya saki ransa, musamman ma dai Nafisa da yake ganin ita ce matsala. Bayan kowa ya natsu, ba maganar wasa, addu'a Uncle Bature ya fara yi. Bayan nan sannan Abba ya soma da cewa, "Ba komai ba ne ya sa ni tara ku a nan sai saboda wasu dalilai masu muhimmanci. Da farko kai Mus'ab da kai zan fara, domin abin da kai baka kyauta ba." Take ya ji gabansa ya faɗi, nan da nan ya kai idanuwansa ga Nafisa. Nan suka haɗa idanuwansu, ta sakar masa wani irin murmushin mugunta ta girgiza kai. Abba ya ci gaba da cewa, "Tsawon rayuwarmu mun gina akan tubali ɗaya, wato zumunci da son junanmu, kuma muna fatan kuma ku ɗore a haka, 'ya'ya da jikoki, amma sai rana tsaka.
Muka samu labarin kana son ka fito da wata fitina a cikin rayuwarku. Fitina mana, in ban da abinka garin yaya kana tare da ƙanwarka Nadiya bayan kuna son junanku lokaci ɗaya kuma sai ka ɗauke ƙafarka ka dawo gurin 'yar uwanta Nafisa bayan kuma ba wani laifi ta maka ba. Wannan karan kuma Jabir ya kalla cikin sauri. Jabir ya ɗaga masa kafaɗu na nuna alamar kai ka jiyo. Yin hakan matsala ce babba cikin dangin nan. Sai gashi Allah ya sa yaran masu hankali ne da suka fuskanci haka ba su tayar da hankulansu don yin kishi ba, sai neman mafita da yadda kowa za ta haƙura ta bar wa 'yar uwarta ba tare da kowa ya ɓaci ba. Ni da kaina na aika aka ɗauko min Nadiya har ofis ɗina na ji komai daga gare ta, daga nan na kira ka a waya, ko ba a yi haka ba? Mus'ab ya amsa da cewa an yi haka Abba. Bayan na ji ta bakin kowa har ita Nafisan, haka ya bani damar tara sauran iyayenku don wasunsu duk ba su san hakan ba in bar da abbanku. Daga nan kowa sai ya ɗora laifin a kanka kai Mus'ab, domin kai ne jigo, don ka ɗauko hanyar ɓata zumuncin Allah. Muhawara sosai aka yi akan al'amarin. Ga kawunku nan shi shaida na ne, daga nan dai aka tsayar da magana ɗaya bayan an duba abin da ya dace. Don haka Mus'ab, ka kiyaye ko don zuwa nan gaba, kar ka ƙara kawo matsala a cikin zuri'an nan, fatan ba za ka sake ba. Insha Allahu ba zan sake ba, kuma dama ai Abba ya ɗaga masa hannu alamar dakatar da shi ya ce, ai ba ma neman wani ƙarin bayani tunda komai ya riga ya wuce. Fatanmu duk abin da za ku yi ku dinga duba matsayin zumunci kafin ku tunkari abin. Matsayar yana da alaƙarsa da zumunci. Insha Allahu za mu kiyaye Abba da yardan Allah, wancan ma kuskure aka samu. Abba ya ce masha Allahu haka nake son ji. Abban ya mai da kallonsa ga Jabir ya ce babban yaya na dawo gare ka. Kowa da yake gurin sai da ya yi dariya har da shi kansa Jabir ɗin. Dan har da gyara zamansa ya kalli Abba sosai yana so saƙiya. Nafisa ma murmushin ta yi suna haɗa ido da Mus'ab ta ɗaure fuska. Shi kuwa har ransa abin da take yi masa ƙara burge shi take yi har ma ya ji santa ya ƙara shigarsa. Jabir, tsawon lokaci mun saka maka ido don ka fito da matar da kake so ka aura, amma har yau mun ji shiru, kamar yadda muka yi magana da kai kwanakin baya, har ka bani zaɓi. To yau Allah ya nuna mana lokacin. Nan da nan ya ji bugun zuciyarsa ya sauya ya hau dukan uku uku, nan da nan tashin hankali ya bayyana a fuskarsa. Jan haka ya sa Nafisa ta kai idanuwanta fuskarsa. Yanayinsa da ta gani take ta ji babu daɗi a cikin ranta. Abba ya ce, Bature sai kai masa ƙarin bayani. Murmushi Uncle Baturen yayi ya ce, babu matsala babban yaya. Nan da nan yanayin fuskar mama ya sauya don bata san ta yadda zai karɓi maganar ba. Uncle Bature ya muskuta ya ce, bayan muhawara da aka yi game da abin da Mus'ab yake ciki, sai abbanku ya ce ya nema maka auren Nadiya tunda ita ta furta ta ce ta haƙura ta bar wa Nafisa ta auri Mus'ab. Dama ya jima da burin ya ga kun haɗa kanku, amma sai hakan bai yiwu ba, sai kuma gashi Allah ya kawo wannan al'amarin. Don haka Nadiya ita ce zaɓin abbanku da fatan za ka riƙe amanarta da kai kanka Mus'ab. Kar ku ga dukkaninku ƙannunku ne, ku zo kuna musu abin da ranku ya ga dama. Matsawar muka ji muka gani za mu ɗauki mataki mai girma akan hakan. Tun sanda Uncle Bature ya soma magana, Jabir ji ya yi duniyan nan na juya masa. Ya kasa haɗa hankalinsa a guri guda tsabar kaɗuwa don jin matar da ake shirin haɗa shi da ita. Wannan hakan ya faru a gurin Nafisa, jin cewa ita ce za ta auri Mus'ab ba Nadiya ba. Da hanzari ta miƙe ta ce, Haba Abba, ya za ku mana haka? Ni damuwa, yayi Jabir damuwa, Nadiya damuwa, yayi Mus'ab ne kawai zai samu farin cikinsa tunda ya samu wacce yake so. Don Allah Abba, ko da za a bar kowa cikin damuwa bai kamata a bar yayi Jabir da Nadiya ba. Domin kowannensu yana da wanda yake so. Na fi son ni kaɗai in shiga cikin damuwa da su biyun nan su shiga saboda auren dole za a yi musu. Ankul, ka ce wani abu mana. Ni na yarda Nadiyar ta zo mu aure yayi Mus'ab ɗin mu biyu. Duk da kishin da nake da shi zan haƙura tun da dama ita ya fara so. Shi kuma yayi Jabir ku bar shi ya gabatar muku da wadda yake so, amma ba ku yi masa auren dole ba. Take nan kuka ya ci ƙarfinta, ta zo ta faɗa jikin mama ta ci gaba da kukanta mai isanta. Tana cewa, Mama, ni wallahi ba zan auri yayi Mus'ab ba, sai dai idan zai yarda ya haɗa mu ya aura ni da Nadiya, amma idan ba haka ba, ba zan yarda ba. Mama ta ce, Ba ki da hankali ko? Iyayen naku su ce ga yadda suke so, ke kuma ki ce ga yadda za ki yi. Ke kika haife mu ko mu muka haife ki? Ki tsaya kina faɗa wa mutane abin da ya miki daɗi a ranki. Abba ya ce, Kaltum, bar ta haka, kar ki ƙara mata wata damuwar. Nafisa, ina ganin aike da kanki kika yarda da batun auren yayan naki, ba wani ne ya takura ki ba ko? Shiru ta yi bata bashi amsa ba, sai kuka da ta ci gaba da yi. Ya ci gaba da ce mata, tunda kika amince to kuwa babu fashi. Nadiya kuma da kanta ta faɗa min ta haƙura ta bar miki. Tunda na tabbata ba wai don ba ta son shi ba ne, sai don kawai daga ta faranta miki rai, dan da na nuna mata cewa ai sai a haɗa ku gaba ɗaya a aura masa tunda addini bai hana ba, sai ta fara yi mun kuka tana cewa ba za ta iya zaman kishi da 'yar uwarta ba, gara kawai ya aure ki, ita ta haƙura. Saboda haka babu yadda za a yi, tun da dama ni ma ina da buri a kansu ita da Jabir, hakan ya sa ban takura ta ba akan lallai sai kun auri miji guda ɗaya, don haka ki yi haƙuri ki saki ranki don babu abin da za a fasa. Yana gama faɗan haka ta miƙe da gudu ta nufi ɗakinta. Babu wanda ya kula ta har ta ficewarta. Ko kaɗan Mus'ab bai ji daɗin halin da ya ga Nafisar tashi ta shiga ba, kuma ransa bai so ba. Ba su gama shiryawa ba sai gashi wani rikicin ya sake ɓarkewa. Abba ya fuskanci damuwar da ke gare shi sai ya ce, Mus'ab, ka saki ranka, za ta sauko ne, damuwa ce ta mata yawa. Abin da nake so kawai ka bi ta a hankali har ku daidaita. Dan kuwa babu abin da za a sake. Kai kuma Jabir, da fatan za ka riƙe abin da muka zaɓa maka da muhimmanci, tun da dai da yardarka ne hakan na zaɓa maka mata, amma ba tare da ka san wace ce ba. Fata na dai ka riƙe ta amana da zuciya ɗaya, kuma a koda yaushe ka rinƙa dubawa a matsayin ƙanwa take a gare ka wadda kuke jini ɗaya. Bai iya cewa komai ba banda to. Dama baki shi ke yanka wuya. Abba ya bashi umarni su tashi su tafi. Tafiya yake yi yana rangaji kamar marar lafiya don bai san lokacin da ya bugu da bakin ƙofa ba. Allah ya taimaka Mus'ab yana kusa da shi, da sai dai ya faɗi ƙasa don ji ya yi jiri yana ɗibansa ta ko'ina sakamakon juyawar da ya ji duniyar tana yi masa a lokaci guda. Subhanallahi, hankali dai, Mus'ab ya faɗa bayan ya kai hannu ya taro shi. Hankalin mama yana kansa har sai da suka fita daga falon. Damuwa sosai ta shiga domin ganin ɗanta cikin damuwa. Suna sauka ƙasa, falo suka nufa. Mus'ab ya ce, ya naga ka zauna a nan, ba za mu ƙarasa ɓangarenmu ba? Girgiza masa kai yayi sannan ya ce masa, zan ɗan huta a nan saboda jirin da yake ɗibana. Matsawar na daɗe a tsaye zan iya faɗuwa. Jabir, ka daure mu ƙarasa ɓangarenmu mana, zan taimaka maka har mu je can. Na san ba komai ke damun ka ba, sai jin abin da su Abba suka sanar da kai a yanzu. Kar su sauko su ganka cikin damuwa, su zargi ko baka amince da zaɓin da suka yi maka ba ne. Ka daure dai ka tashi mu tafi, sai ka dogara da jikina har mu ƙarisa. Bai yi masa musu ba, ya miƙe suka tafi, yana dafe da kafaɗar Mus'ab. Shiru sosai ne ya ratsa falon tsakaninsu, babu mai iya cewa komai, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa, ba ma dai kamar Jabir da ya fi kowa damuwa. Mus'ab, na shiga wani irin hali mai matuƙar damuwa. Duk da ni ne na amince da matsawar ban fitar da matar da zan aura ba, to Abba zai zaɓa min, amma ni wauta ta ba yanzu ba. Tun da ya bani damar na dubo kafin shi ya zaɓo min, ashe shi dama ya jima a ransa da wadda yake son ya bani, dabara ya min. A gaskiya ba zan iya ɓoye maka ba, ba zan iya zaman aure da Nadiya ba, ba wai don ba ta da hali mai kyau ba ne, a'a, domin zan cutar da ita ne ta ɓangaren zamantakewar aure, saboda ba zan taɓa ba ta farin ciki ba tunda zuciyata ba ta tare da ita. Ka jima da sanin halina da ra'ayina, ba zan taɓa rayuwar aure da matar da ba zaɓina ba ce, yarinyar kuma da nake so ba zan taɓa samun ta ba, saboda tarin matsalolin da yin maganar zai haifar, duk da ni na sani ita ɗin ba ta zamo haramun a tare da ni ba, matsawar na bar abin ya tafi a haka, ni ina iya rasa rayuwata matsawar na rasa ta. Cikin kiɗimewa Mus'ab ya ce masa, ka rasa rayuwarka a kan mace don tsabar son zuciya? Haba yayi Jabir, ka tara hankalinka guri guda mana, ka san me kake faɗa? Ka ganni nan, babu macen da za ta iya hana ni farin ciki a rayuwata don ban same ta ba.
Ko da yanzu an hana ni auren Nafisa an bani Nadiya, wallahi ba zan damu ba, domin ita ɗin ma ina son ta, ba wai son ta ne ba na yi ba, sai dai yadda nake ji a tare da Nafisa daban ne da yadda nake ji a tare da Nadiya. Jabir, juyawa Nadiya baya da na yi, wallahi ƙarfin hali na yi, amma har gobe ina jin nauyi da kunyarta. Har ta kai ma ina nuna maka bana son ta don kawai ka goyi bayana da Nafisa. Nafisa tana burge ni tun tana ƙarama har zuwa wannan lokaci, don haka duk abin da ka gani na yi akan Nadiya, ni kaɗai nake sanin me nake ji. Don lokaci ɗaya na ji hankalina ya koma kan Nafisa ba tare da na san dalilin hakan ba. Don haka Jabir, yau ina roƙonka don girman Allah ka faɗa min wace ce wannan yarinyar da kake so da har kake maganar za ka iya rasa rayuwarka. Da tunanina ko Anita Brown ce, amma daga baya na gane ba ita ba ce. Ka faɗa min insha Allahu Jabir, zan yi maka ƙoƙarin ganin su Abba sun fahimce ka. Ka bayyana musu wanda kake so ba tare da ka fasa auren Nadiyar ba, sai ka haɗa ka aura da naka zaɓin da nasu, tun da ni ga yadda abin ya kasance min. Jabir, ka saki ranka ka faɗa min ko wace ce yarinyan, ko daga wace zuri'a take, ko a nan cikinmu ne, ko kuma Anitan ce da nake ganin kamar da ita ce. Ka faɗa min, ni kuma zan yi ƙoƙarin taimakon ka, don ba zan so in rasa ka ba akan wata. Murmushin takaici ya ce masa, Mus'ab, barin abin a rufe shine mafi alkhairi domin zaman lafiyar kowa, amma fa ban da ni, maganar Anita kuwa ka bar ta. Ba na sa ta cikin raina, na ma manta da ita sam, ba ta cikin tsari na, zai dai fi kyau mu bar abin a rufe. Cikin ɓacin rai Mus'ab ya ce masa, karo na biyu kenan da kai min haka, ka nuna min ba zan taɓa jin abin da yake damun ka ba, damuwarka taka ce kai kaɗai. Farin ciki ne kaɗai kake iya raba mana ni da kai, amma da za ka iya yi min adalci da ka yarda mu dinga ɗanɗana damuwarka a tare da ni. Jabir, na rasa me yasa kake ɓoye min wasu matsalolin naka, ni kuwa da na shiga matsala kai ne mutum na farko da zan fara faɗa mawa, amma kai na fuskanta sai dai ka bar abin a cikin ranka ya yi ta damunka har ka yi ka gama, kuma kar ka manta da ciwon da yake tare da kai, don kaga babu abin da yake taso maka da shi sai damuwa. Zan zuba maka ido tun da dama har yanzu baka gama amincewa da ni 100% ba. Ka je kai ta ɓoye damuwarka, ni ma babu ruwana. Yana gama faɗar haka ya sa kai ya waje abinsa. Dafe ƙirjinsa ya yi haɗe da rintse idanuwansa domin jin wani abu ya riƙe masa wurin haɗe da wani sauyi da ya ji a cikin zuciyarsa. Allah ka kawo min mafita don har yanzu ba ni da ita. Allah ka san me nake nema a wajenka, kullum ina kai kuka na gare ka, na san kana ji na, don haka ba zan taɓa gajiyawa da roƙonka ba. Ka cika min burina na samu abin da nake so, don ita kaɗai ce farin cikin rayuwata. Ba zan iya rayuwa da kowa ba sai ita. Kai ne ka samun santa a raina tsawon lokaci. Daidai da sakan ban ji santa ya ragu a cikin raina ba, domin alfarman annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Ka kawo min mafita matsawar ka rubuta ita ce uwar ‘ya'yana. Addu'a yake yi tun ƙarfinsa akan Allah ya shige masa gaba akan wannan al'amarin nasa, da mu kanmu muke son jin wannan wace yarinya ce da ta shiga rayuwarsa ta zauna tsawon lokaci mai yawa, amma har yanzu ya kasa furtawa ko wace ce ita. Ku dai biyo mu a cikin shirin. Ruɗewa da damuwa gami da dana sani duk su ne suka cika zuciyar Nafisa, domin har yau tana ganin duk koma menene ya faru da 'yar uwarta ita ta janyo mata, tunda me ya hana ta kasa fahimtar su ita da Mus'ab tsawon lokaci mai yawa, sai yau gashi ta yi sanadiyyar ta jawo za a yi wa 'yar uwan nata auren dole. Abin da ta tsana ta ji an yi wa wani ko da maƙiyinta ne, tabbas ta sani za ta dawwama cikin damuwa. Ita kuwa ko maƙiyinta ba za ta yarda ya shiga damuwa ba, duk kuwa da ƙiyayyar da yake nuna mata. Mutum biyu da take son gani cikin farin ciki sai gashi za su ƙare cikin damuwar da za a saka su, wanda ba a san yaushe za ta ƙare musu ba. Me za ta faɗa wasu Abba don su yarda da ita? Yanzu ta haƙura za ta iya yarda ta auri miji ɗaya ita da 'yar uwanta don ta samu cikon farin cikinta. Shi ma yayi Jabir ya faɗa musu maganar Anita, ya aure ta tun da dai Allah bai hana auren ahalul kitab ba. Idan har Allah ya nufe ta rahama, Allah na iya shiryar da ita ta zama cikin addininmu. Amma shi ne Abba zai ƙi yarda da hakan.
Bayan ga hadisi nan da ayoyi da suka yi magana akan auren ahalil kitab. Shi baya fatan a ce ta tsatsansa aka samu wanda ya kuɓutar da mutum daga cikin halaka ya dawo cikin tafarki madaidaici. Haba Abba, ka daure mu samu wannan tarin ladan a cikin zuri'armu, ko Allah ya ƙaro haske a cikinmu, tun da gashi an yi nasara cikin al'ummanmu. Duk wannan maganar zuci ne Nafisa take yi tsabar rashin samun mafita akan sabon al'amarin da ya faru da ita da 'yar uwanta. Sam daren ranan kusan haka suka kasance duk su huɗun, kowa yana can yana sake-sake a cikin ransa don ganin ina mafita a gare su, sai dai sharrin bacci da ya zama ɓarawo ba su san lokacin da ya ɗauke su ba. Nafisa, wata rana wautar kina ɓata min rai, yadda kika san na ɗaga hannu na dake ki haka nake ji, dukkin bikin tada hankalinki akan abin da ba dole aka yi miki shi ba, ke ce da kanki kika kawo zaɓinki. To menene za ki tsaya kina wahalar da rayuwarki, mu kuma kina tada mana hankali kamar wadda aka takura miki da ƙarfin tsiya. So nawa ina turowa a tashe ki, yanzu haka ko sallar asubahi baki yi ba, gashi yanzu 11 saura. Sai yanzu mama ta tsaya da maganganun da take yi. Shirin da ta yi bata sake cewa kuma bai sa Nafisa ta soma da cewa, ai na yi sallah tun asuba, komawa dai na yi, sanin da na yi yau Asabar ne babu makaranta shi yasa, amma ki yi haƙuri mama. Kallonta mama ta yi kamar za ta yi magana sai ta fasa ta juya ta tafi. Ta ce, mama, ya za ki tafi? Ina son mu yi magana da ke. Ki je ki same ni don yanzu aiki ne a gabana. Don Allah mama, don Allah ki tsaya ki saurare ni. Har maman ta fara tafiya, jin furucinta ya sa ta ja ta tsaya, sannan ta juyo ta kalli ɗiyar tata. To jama'a masu sauraron mu, don jin wani alfarma Nafisa za ta nema wurin mamanta sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe, Maryam Hussaini Baba ita ce mai kula da shirin. Ahmad Alhassan ɗan Kurmi shine ya ɗaukan min sautin shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.